Gaskiya garin nan akwai zafi wallahi.
Kai zafi ma kake ji, ni yunwa ta ishe ni. Yunwa ma nake ji kaji.
Ni ko karyawa ban yi ba, ko karyawa ban yi ba. Ha. Ha.
Da Allah Da Allah zai kawo ta mai dan abun karyawa da ka dan taba ma.
Bros.
Yawa ke zo yarinya. Nawa nawa fanken naki? Nan saman na 30.
Eh, 20 20. Biyu 30 za ba. Samun na 20. Samun na 20.
To ni ma ki samun na 20.
Yawwa.
Shi ma ban da ko sisi nake ma maganan ma a samun na 20.
To a za ka gaya wa baka da ko sisi?
Yawwa. Alhamdulillah, ga Alhaji Bello nan zuwa.
Mun dai san mola ce.
Dama Alhaji, wallahi wata in matsala ce ta taso Alhaji. Yayana ne wallahi ba shi da lafiya Alhaji, kuma gashi abubuwan sun abin nan shine nake so a dan taimaka ma. San ko masu taimako ne Alhaji.
Ga wannan.
Nagode, nagode Alhaji, Allah ya saka da dawo lafiya. Samun na 30.
Matsiyaci. Ka yi mola amma na 30 kake siya.
Ho ho ho.
Eh, ai dai ya fi dai babu ko? Ya fi dai babu. Miƙon, miƙon, miƙon da sauri.
Eh, ho ho ho.
Na dai san Alhaji Bello in dai ba da dalili ba, ba abin da za ka samu hannun shi.
Ko me dai kaga dama dai ka faɗa.
Alhaji Hamzan da ake faɗa a gari, duk yaron da ya shiga gidan shi ya zama tarihi.
Da shi ake haɗa baki ake cinye mana kwangilan anguwanmu.
Hello, Inspector Kabiru. Ina sa turo mana motan 'yan sanda guda biyu.
Abokina, zan shiga gida, mamana na son ganina.
Ba inda zaka je, ba inda zaka je. Wani mamanka tana neman ka.
Ina zuwa, bari ka gani.